Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa kashi na huɗu. Yana kaiwa na ya buɗe ƙofar sannan ya shiga tare da cewa Kaftin Sani ya shigo. Ita ko mama kamar ta bi shi ta cinye shi ɗanye take ji. Bala'i take kamar babu gobe, faɗa take ko numfashi ba ta ja. Shi kuwa Abdul kan kujera ya koma ya zauna tare da tallafe hannun da hannunsa mai lafiyar yana mai da numfashin wahala. Su kuwa su Aliyu suna shiga a falo ya zauna kan tirisita. Ya koma ya jingina kansa tare da limshe ido yana mai jin zafin kalaman mama a kansa. Koyaushe ba ta bin shi da kalma mai kyau sai bakin alkaba'i. Gefen shi Sani ya zauna riƙe da gorar faro mai sanyi. Cikin fargaba ya miƙa mai murya can ƙasa ya ce, "Sa, ga ruwan sanyi ko zaka sha." Bai yi magana ba kuma bai buɗe idonsa ba sai kada kafa da yake yi. Yana haka ne yasa Sani ya yi shiru sai shiga kicin da ya kunna gas ya dan daura masa ruwan ti. Har yanzu idon shi a lumshe yake, a hankali ya fara jin zuciyarsa tana dan sanyi dan addu'a da yake ta yi. Lokaci ɗaya kuma ya fara jin sautin a hankali. Ya ji sautin kukanta yana tashi daga cikin bedroom ɗin sai shashsheka take yi. Cikin rawan murya take ta kukan. Ido ya ɗan buɗe sannan ya zira ƙofar ɗakin ido. Zuciyar shi na tafasa. A ran shi yake tuna cewa ita ce ƙarin matsalarsa. Ko ya zai yi ne ma bai sani ba. A fili ya ce, "Ni ban sanya ake kula da wani ba, dan ban taɓa samun kular ba ni. Ni ke kula da kaina. Sai gashi an haɗa ni da wata jarabar tsiya." Shiru yayi yana sauraron ta. Har Sani ya fito da yan kwaf guda biyu da ruwan ti mai kauri a ciki. Sai kamshin citta da kanamfari yake. Yana zuwa ya jawo stool ya ajiye mai a gabansa tare da cewa gati. Shiru bai yi magana ba har zuwa wani lokacin. Shi kam Sani bai kuma magana ba dan ya ga ogan nasa a sama yake. Can da ya miƙe tare da kwaf ɗin ti ɗin a hankali yake takawa har zuwa cikin bedroom ɗin. Kan gado ya ganta kwance rubda ciki. Ta sa hannu biyu ta riƙe cikinta tana kuka. Murya can ciki tare da yin magana cikin kuka. "Wayyo cikina, wayyo Allah na, wayyo baffa na, zan mutu. Yunwa za ta kashe ni, ƙirji na ciwo, kai na ciwo." Duk tana maganar ne cikin fillanci, shi kuwa tsayuwa ya dab da ita sannan ya ɗaga kansa sama tare da kawar da idonsa daga kanta. Murya a daƙile ya ce, "Ke ya ishe ni haka, ban sasakarcin banza. Ya zaki zauna kina mana ihun yunwa?" A take ta haɗiye kukan nata sannan ta yunƙura cikin rawar jiki. Ta zauna tana ɓari kar kar kar. Ba tare da ya kalle ta ba ya miƙa mata kwaf ɗin cikin bada umarni ya ce, "Shanye ki ban kwaf ɗin." Ai da take jin yunwa kamar za ta kashe ta, wai a bata abu a ɗan kwaf ɗin na. Tana cikin tunanin da ƙoƙarin matsowa ya jiyo kanta cikin wani irin cilla mata mugun kallo da yanayin zaki karɓa ko yaya ne. Jiki na rawa ta karɓa sannan ta kafa kai ta rinka zuƙar shi a hankali. Shi ko sai ya zuba mata ido da har ta shanye. A take sai ga zufa ta keto mata ta ko ina, lokaci ɗaya kuma ta fara damƙe cikinta. Ana hakan ne yasa ya fito da kofin kai tsaye kicin ya nufa. Yana zuwa ya sake haɗa mata ti mai kauri sannan ya dawo ya sami ta sai riƙe cikin take tana murƙususu. Kwaf ɗin ya kuma miƙa mata, a walce ta rinka juya kai, hawaye na bin fuskarta cikin wahala ta ce, "Cikina zan mutu." Bai kula ta ba sai murtuke fuska da ya kuma yi, dole ta karɓi kwaf ɗin. Ta kafa kai tana sha tana kallon yadda ya tsuke fuska kamar dai zai mare ta. Dole sai da ta shanye sannan ta ajiye. Ako sai zufa take ta karyo mata. Dole ta zauna tana yi wa kanta fifita da hannunta duk da AC da ke fesa sanyi. Ido ya tsira mata tare da taɓe fuska, murya a daƙile ya ce, "Ke ba a wanka a garinku ne?" Murya na rawa ta ce, "Ana yi." "Ƙazanta ce ta hana ki?" "Na yi." "To wannan buhun zanin naki kuma na gado ne ko?" Zuwa yanzu hawaye ya jiƙa mata gaban riga. Cikin tsoron yadda yake mata magana murya na rawa ta ce, "Ba ni da wani kaya." Ya ja ɗan gajeren tsaki sannan ya juya gun yar madaidaiciyar durowar ya buɗe cikin durowar ya tsara ido har zuwa wani lokaci sannan ya zaro wani tirikwata ɗinsa wanda kuma kamar skin tight ne, sannan ya zaro riga mai dogon hannu. Rigar fara ce kal, wandon kuma red ne mai ratsin farfari. Gabanta ya dawo cikin tsuke fuska ya miƙa mata. Ita kuwa hannu ta sa ta karɓa tana mamaki ya za ta sa wannan kayan. Ganin ya tsare ta da ido ne ya sa ta shiga toilet ta zare kayan jikinta ta sa wanda ya bata, sannan ta fito tana ta ɗaga hannu tana gyara hannun rigar dan ya mata tsawo har ya tsinta ma hannayen suka rufe. Sai fama take yi da rigar, ga wuyar rigar ma ya mata yawa, wandon ne dai ta samu ya cif da kugunta. Yana ganin ta fito shi ma ya fice kai tsaye masallaci suka wuce shi da Sani dan magariba ta yi. Sun yi har da isha'i kuwa sannan kuma Sani ya wuce restaurant ya samo masa abinci sannan ya dawo. A falo suka ci tare da ɗanyen kallo har zuwa ƙarfe 8:15. Kaftin Sani ya kalli ogan nasa cikin sanyi ya ce, "Oga, bari in je in kwana a ɗakin Abdul tunda yanzu nan Kan babu fili. Bai kula shi ba har ya fita, sannan shi kuma ya miƙe cikin gajiya, ya ɗauki ledar abinci ya nufi cikin ɗakin. A gabanta ya dire mata ledar, sannan ya juya ya je ya rufe ƙofar falo, ya dawo cikin ɗakin kai tsaye. Toilet ya shiga tare da mai da ƙofar ya datse. Har ya fara zare rigar jikinsa sai ya lura towel nashi baya cikin toilet ɗin. Ganin hakan ne yasa ya mai da rigar sannan ya fito. Kansa a sunkuye ya tsaya tsakiyar ɗakin, shiru ya ɗanyi na wani ɗan lokaci, sannan ya ɗago kai ya dudduba cikin ɗakin, bai gani ba. Ita kuwa tun da ya ajiye mata ledar a gabanta tana zaune, ko motsi ba ta ba, sai wasa da yatsunta da take yi. Tana ta naɗe hannun rigar da ya mata yawa. Murtuke fuska ya tare da daƙile voice ya ce, "Ke." Kai ta ɗago cikin tsoro ganin yadda ya haɗe fuska, kuma ya sa ta yi saurin yin ƙasa da kai. Shi ko cika tunzura shi ta yi da takaici, yana mata magana tana wani mai kallon hadarin kaji. A kufle ya ce, "Ba ke nake wa magana ba ko?" Miƙewa ta cikin sanyi da tsoro ta ce, "Me zan yi?" Ya ja tsaki tare da tsuke fuska ya ce, "Can tafi ni, me zan sa kin? Na kika ɗora min towel na da kika samu a toilet?" Sanin akwai abin da ta ɗauka a toilet ɗin ne ya sanya ta gane me yake nema. Shi yasa cikin sanda ta wuce gefensa kan ƙofar bedroom ta jawo towel ɗin da ta shanya da ta fito wanka. A hankali ta taka ta zo gabansa cikin sanyi ta miƙa mai, kanta a ƙasa. Shi kuwa ganin yadda take tafiya da yadda ta wani tsaya marigayen zakara, shi ya sanya ya tsira mata ido ba tare da ya karɓa ba. Jin shiru bai amshi towel ɗin ba ya sa ta ɗago kai. Cikin sauri ta ƙasa da idonta tana kallon inda yake kallon. Wuyan rigar ta ya ɗan kalla, ganin wuyan ya mata yawa, ga ɗaya botir ɗin ya buɗe. Ita kuwa ganin inda yake kallo ya sa ta matse towel ɗin a ƙirjinta, sannan ta cikuikuye wuyan rigar ta haɗa tare da damƙe sa da hannunta ɗaya. Sai ta kuma tsaya tana ɗan zare ido irin na tsoron nan. Shi ko Janaral harara ya cilla mata tare da jan tsaki, sannan ya komo towel ɗin ya fuske ya juya ya shige toilet ɗin ya wankansa tsaf. Ita kuwa tun da ya shiga ta koma kan gadon ta zauna tare da yin tagumi, fuska na zub da ƙwallon, sai numfashi take fusga cikin sanyin kuka mai sauti, sai dai kuma tsoron shi take ji. Shi ko yana fita ya buɗe durowar ya zaro blanket mai taushi da laushi, sannan ya zare filo ya juya ya koma falo ya kwanta kan tiresita. Ba tare da jimawa ba bacci ya awon gaba da shi. Ita kuwa ganin shiru shiru ba motsinsa, ga bacci da ta fara ji, ga yunwa ya sanya ta zauna kan kafet ɗin tsakiyar ɗakin, sannan ta jawo ledar ta samu ta ɗan ci abincin tana mai zub da ƙwalla, sannan ta ɗan sha juice ɗin ta koma ta yi bacci kan kafet ɗin tana cike da kewar 'yan uwanta da takaicin. A haka da ƙyar ta baccin kuwa. A haka dai suka yi rayuwar kwana 2 tare a ɗaki ɗaya, kuma tun ran da ya tambaye ta towel bai kuma mata magana ba. Sani ke masa hidimar girki ko ya je restaurant ya siyo musu. In dare yayi, Sani ya tafi ɗakin Abdul mai targaɗe, shi ko Janaral ya koma falo, ita ko tana daga ciki. Mama kuwa da Abdul suna nan suna ta shirin shirya mai gadar zare. Yau Sunday da yamma Sani da General sun gama shirin komawa cikin jaji. Sani kam har ya ɗauki jakar laptop ɗin ogan nasa za ya yi gaba. Ganin General na zaune, dole kaftin ya dawo ya zauna. Suka yi gum har zuwa ɗan wani lokaci, sannan ya miƙe cikin ɗakin ya nufa. A bakin ƙofa ya tsaya cikin murtuke fuska da muryar muskilanci ya ce, "Minal." Shiru bata amsa ba. A kufle ya kuma cewa, "Minal." Shiru bata amsa ba. Cikin kulwa ce, "Bararoriya, za ki zo ko na tafi?" Jin haka yasa ta fito da sauri. Hannunta na riƙe da wuyar rigarta, jikinta har rawa yake, sai fidda numfashin tsoro take yi. Juyawa ya nufi kicin ɗin. Ita ko sai ido ta tsira mai. Jikinta na ɗan rawa bayan ya shige cikin kicin ɗin ne. Sani ne ya kalle ta cikin raɗa, ganin ogan a kufle yake, ya ce mata, "In kin ji ya kira ki da Minal, ki amsa. Sannan ko me kike yi in ya kira ki ki zo. Yanzu maza maza bi shi kicin ɗin." Kai ta gyaɗa mai cikin sanyi ta bayansa. A tsakiyar kicin ɗin ta gansa a tsaye, sai ta raba ta gefensa ta tsaya. Murya a tarnaƙe ya ce, "Kin iya girki ne?" "Eh," ta ba shi amsa a taƙaice. Tsaki ya ɗan ja sannan ya ce, "Ke, ni sauri nake yi fa, ki matso ki ga yadda ake kunna gas ɗin, sannan ki san abin da zaki dafa, kuma ki yi iya iya cin ki kawai." Ido ya zaro mata tare da cewa, "Kina ji na ko?" Kai ta gyaɗa mai. Harara ya watsa mata sannan ya ce, "Ai baki da bakin magana, aikin banza. Cikin ki ko ciki na?" A ɗan firgice ta ce, "Ina ji." Tsaki ya ja tare da nuna mata komai, sannan ya ƙara da cewa, "Wallahi in kika yi garaje da barin gas a banzace zaki babbaka fuskar ki, kuma wallahi ni ko a jikina." To kawai take ce mai. A haka suka gama ya fito falo tana biye da shi a baya. Suna zuwa ya ce wa Kaftin Sani, "Mu tafi." Suna fita ya ja ƙofar ya rufe, saurin da yake sa ya manta bai murɗa ɗin ba. Haka suka fita suka tafi. A falo suka tarar da mama tare da Abdul tana ɗuma mishi hannu ƙato da shi. Wucewa ya kamar bai gansa ba, a ran shi kuwa zafi yake ji. Shi bai taɓa samun irin wannan kular ba, shi ya rasa wannan gatan a rayuwarsa. Suna fita daga cikin falo, Janar Aliyu ya ji muryar Dadi yana kiransa. Tsayuwa ba tare da ya juyo ba. Shi ko Dadi da sauri ya ƙaraso inda yake, yayin da Kaftin Sani kuma Ya yi gaba. Gefen Janaral ɗin Daddy ya tsaya tare da kallon shi cikin tausayi da sanyi ya ce, "Aliyu, anya ko a kwanakin nan kana zuwa kun abbanka?" Shiru, bai bashi amsa ba, sai ci gaba da tafiya da yake yi a hankali. A zahiri da baɗiri Daddy yake sauraro, amma kuma bai bashi amsa ba, sai tsuke fuska da ya ƙara yi. Shi ko Daddy ba tare da ya damu da rashin amsarsa ba ya ci gaba da magana, dan inda sabo ya saba, dama ya san ba zai bashi amsa ba. A hakan ya ci gaba da cewa, "Aliyu, kai ƙoƙarin a satin nan ka je gun abbanka, saboda ko jiya na je gunsa bai da lafiya, ciwon shigan shi ya tashi, sannan hawan jininsa ya ƙara hawa." Shiru ya kawai, suna tafiya a hankali. Shi ko Daddy ba tare da damuwa ba ya ci gaba da cewa, "Aliyu, kai ƙoƙari ka canza rayuwarka mana, ka sama wa kanka farin ciki, ka taya ni roƙar abbanka ya dawo gidan nan, ka ji ko Aliyu? Ina son ɗan uwana ya kasance kusa da ni." Kai ya ɗan ɗago daidai lokacin da suka isa gaban mota. Ajiyar zuciya ya sauke ciki ya ce, "Hmm." Daga nan kuma ya ce, "Daddy, ai Abba ke gudu, zama da ni ne bai so, ya bar ni tun yarinta na rayu ne ɗaya a part namu tamkar maye, sai yanzu kuma in ce ya dawo, kuma ni ɗin dai ina gidan, aini ɗin ne dai ba sa so ko." Kafa da shi Daddy ya dafa cikin kula ya ce, "Ka je ka duba abbanka, Aliyu." "To" kawai ya ce tare da shiga mota suka tafi. Shi ko Daddy ido ya rumtse yana mai jin zafin yadda ɗan ƙanin nashi ya tashi cikin kaɗaici da maraici tamkar maraya, alhalin iyayen shi suna raye, shine ya kamata ya lura da shi. Shi ko Allah bai bashi mata ta gari ba. Gashi sanadin rashin gata da ya tashi a ciki ya sa ya taso mai tsaurin ra'ayi. Gashi tun asali dama shi miskili ne, ga rayuwar kaɗaici ta ƙara sa shi ganin rashin gata da ƙaunar iyaye da yake ciki. Murmushi ya ɗanyi tuna yadda yake tsare fuska cikin ƙin yarda da kowa. Shi tun da iyayen shi suka bashi yake ganin kowa ma baya son sa. Sai dai kuma duk da haka yana mutunta Daddy, kuma muddin ya mishi magana kan abu to yakan bi shawararsa. Shi ko Aliyu a jajiye kwana 4, ranar Juma'a da yamma yake ta shirin komawa cikin Kaduna da zugar 'yan rakiyarsa. Ita kuwa Minal wanda suka tafi bata yi gigin yin girki ba, sai fruit kawai take sha wanda aka loda mata a fridge. Yau tun da safe take ta jin zaman ɗakin ya ishe ta, gani take an binne mata rayuwa, a ce mutum ba zai ga ko idon rana ba. Bayan an yi sallar la'asar ne Abdul kuma ya shigo gida cikin takaici, ya kalli mama da ke zaune a falo bayan ya zauna gefenta. Cikin ɓacin rai ya ce, "Wallahi mama, ni na ma rasa me zan yi wa wannan Hamma Aliyu. Wallahi ƙofar zan balla kamar yadda ya balla min hannu, mugun banza. Duk horonsu na sojoji yake zuwa ya sauke a kaina." Fuska mama ta tsuke cikin takaici ce, "Wallahi ko yanzu zaman da nake a nan mamaki nake, dan na je gefen windon bedroom ɗin shi, wallahi na ji motsin mutum. Tsoro na Allah kar dai Aliyu ya fara tsafi ne da cire kan mutane." Ido ya zaro cikin kaduwa da ɗan dariya ya ce, "Haba dai mama, cire kai kuma, tsafi kuma, Hamma Aliyu ɗin? A'a kam hajiya, sai dai in karuwar shi ya kawo ta zauna zaman daduro." Ido ta tsira mai tare da cewa, "Eh, haka ne fa, wallahi kai Abdul kanka na ja, kai kaga ka gane. To wallahi mu je mu balla ƙofar." Mikewa suka yi a nufin za su je cikin ɗakin, sai suka ji motsin ana buɗe ƙofar. Hakan ya sanya suka tsaya. Ita kwaminal ta window bedroom ta ga irin ƙananan tsuntsayen nan wanda ake cewa cancangi. So tana son tsuntsayen tun a Mambila. Ganin yana ɗan firewa da ƙyar yasa ta fita don ta taimaka mai. Tana fita shi ko tsuntsun ya zagayo ta ƙofar. Aiko yana firewa a hankali. Aiko ta yi ta bin shi a baya tana ta son kama shi, tana ta faman murmushi. Mama kam da Abdul baki da ido duka suka sake suna mamaki. Lokaci ɗaya kuma sai ga ya Amir da Aisha, Nafisa na biye da su a baya. Daddy da yanzu ya shigo shi ma sai ido kawai yake binta da shi. Ita ko a jikinta dan bata ma san akwai mutane a wurin ba. Yanan bata ko kula su ba ne ba. Yasa cikin kufula mama ta ƙara sakonta cikin bala'i da zafi ta yarfa mata wani irin gigitaccen mari. Cikin tsoro ta dafe fuska, jiki na bari. Tuna hawaye ya fara zuba sai tsoro da ya bayyana a fuskarta. Abdul ne ya matso cikin tsira mata ido da kallon kirjinta har yana lasan lips ɗinsa, murya a sokance ya ce, "Ke karamar karuwa, yanzu ke a yanzu kin nan har kin iya biyo ingarman namiji kamar Hamma Aliyu har gida? Lalle karuwanci ya zama abin da ya zama." Mama ce ta kuma ture ta cikin masifa ta ce, "Yau zaki ci ubanki, zaki gane kin zo karuwanci. Shi ma ainan din ba gidan ubansa ba ne, kuma nan ba gidan karuwai ba ne ba." Nafisa ce ta matso cikin tausayin yarinyar da ta gani wacce ba za ta wuce sa'ar ta ba. Murya na rawa ta ce, "Ayya mama, zato fa zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Daga ganin ta kawai ku bi ta da ƙazafin zina. Mama, kun fa san hukuncin mai yi wa wasu ƙazafin zina a musulunci. Kalle ta fa, mai kyau da ita." Tura ta mama ta kuma yi, sannan ta rafa wa Minal wani wawan mari har sai da ta tangal tangal kamar za ta faɗi. Daidai lokacin Janaral Aliyu ya wa falon diren mikiya, ganin suna tsaye cirko cirko gaba ɗayansu. Ga Minal kuma a tsakiyar su sai kuka take cikin shesheka. Su duka basu ma san ya shigo ba sai da mama ta ɗaga hannu za ta kuma yarfa mata wani maran. Ita kam ido ta rumtse cikin tsoro. Shi ko Aliyu cikin ɗaga murya da zafi ya ce, "Minal, Jin muryar shi yasa gaba ɗaya saka jiyo inda yake. Ita kuwa cikin tsoro da gudu ta juya da gudu. Ta kansa tana zuwa ta tsaya bayansa tana kuka mai cin rai. Hannunta Janaral Aliyu ya kamo cikin takon isa da fushi. Cikin yanayin gargaɗi ya jawo ta har gaban mama. Ya tsaya cikin murtuke fuska da ya matsa fuska tare da tsira mata ido cikin tsantsar zafi. Abdul kam a hankali ya riƙa ja da ba cikin tsoro yana kau da kai. Ita ma kanta mama tabbas Aliyu yana mata kwarjini. Tana jin wani iri in ta gansa ya koma kamar zaki. Ita kuwa Minal sai kuka take cikin sanyi da tsoro. Ga wani irin riko da Aliyu ya mata, gashi ganin yanda ya juya ya ƙara firgita ta, sai numfashi take ja cikin tsoro da kankame jikinta. Cikin muryar gargaɗi da daƙilewar voice ya ce, "Wallahi daga yau ko kallon banza aka kuma yi mata." Sai kuma ya cije lips ɗinsa cikin murtuke fuska. Cikin ƙarfin hali mama ta ce, "Za ka haɗiye mu ne? Ko me za ka yi mana? Aikin banza. Ka kwaso karuwa ka kawo mana gidan aure, gidan sunna, wallahi ko yanzu sai in daka ta in gani me za ka yi ma." Tura ta yi gaban maman cikin murtuke fuska ce, "Gata, wallahi gata, magwaji ya gwada a ga abin da zan yi." Shiru suka yi sai tsilli tsilli suke da ido. Hannunta ya kuma ja tare da matso da Abdul cikin watsa mai harara. Ya ce, "Duk ran da ka kuma taɓa ta ko mugun kallo kai mata, wallahi sai na karya ka." Ya Amir kam da Nafisa sai murmushi suke ganin yadda Abdul ke zare ido cikin tsoro. Dadi kan mamaki ne da dariya da kuma tambayoyi ne a zuciyarsa. Shin ita wannan wace ce? Me haɗinta da Aliyu? Ita yar waye? Haka ya sake ido da baki yana kallon yadda Janaral yake jan hannunta. Ita kuwa tana biye da shi falo suka shiga. Yana shiga mai da ƙofar ya rufe. Ita kuwa hannunta ya rufe tare da watsa mata harara. Ya kuma ƙara tsare fuska cikin raɗa ya ce, "Wa ya baki damar buɗe ƙofar falon nan ma? Bare kuma har ki fita tsakiyar gida. Dan tsabar iskanci da raini, na ce kar ki fita shine kika fita ko?" Kai take juyawa cikin tsoro da zubta hawaye, baki na rawa ta ce, "A'a, tsuntsu ne fa na ga zai mutu." Ido ya zaro cikin zafi, ya ɗaga hannun shi zai yarfa mata mari dan in ba buge ta yi ba, ba za ta nutsu ba. Dan tsabar raini wai ai tsuntsu ne za ta taimaka ma. Mari mai zafi ya ɗago zai zuba mata, sai kuma ya tsaya ya tsira mata ido ganin yadda ta rumtse idanta tare da sa hannu ta kama kanta. Gaba ɗaya jikinta sai rawa yake, sai numfashi take fusga da ƙarfi cikin azabar tsoro. Tsaki ya ja da ƙarfi sannan ya koma kan kujera ya zauna, ya lumshe ido tare da damƙe hannayensa yana kaɗa ƙafa. Ita kuwa jin shiru bata ji saukar marin ba, ya sa ta buɗe idonta a hankali kan kujerar da yake. Ta tsirawa ido tana kallon yadda jikinsa ke ɓari kamar mazari. Sai ta ƙara takurewa jikin tusita tana mai zubta ƙwalla. Can dai ya buɗe idon a hankali sannan ya sunkuya na kwance igiyar takalmin boot ɗinsa. Hatta hannunsa sai rawa yake idan an tsokano shi ne kuma bai samu ya huce ba. Yana zare takalman ya ɗan kalle ta da gefen ido. Cikin tare baki ya miƙe cikin fushi ya nufi bakin ƙofar da ake buga musu. A hatsale ya buɗe. A fusace ya juya ya koma kan kujerar ya zauna. Kaftin Sani da ke bakin ƙofar ganin yadda yake a murtuke ne yasa ya shigo cikin sanyi. Can gefen Minal ya dire trolling da ya shigo da shi tare da katuwar jaka sannan ya zauna gaban ta kaɗan. Ita kuwa Minal ganin shi ya sanya ta ɗan sake tarewa da share hawayenta. Shi kuwa Janar da ko inda suke ma bai kuma kallo ba. A hankali ya buɗe trolling cikin sanyi ya ce, "Minal, ga kayanki." Shiru ta tare da tsirawa kayan ido. Ɗinkakku ne masu kyau na zamani na gani na faɗa, sannan ga dogayen riguna zubin Laraba, sai kuma riguna da skirt yar kanti sabbin zubi, sannan ga hijabai manya masu kyau, sai su undies nata masu taushi da laushi. Sannan kuma ɗaya jakar kuma takalma ne a ciki masu kyau, sai mayuka da turaruka, su shampo daidai kala-kala, sai man gashi da dai sauran kayan buƙata na matan zamani. Ido ta kuma tsirawa 'yan ɗinkunan da aka mata masu kyau. Lokaci ɗaya ta ji sanyi a ranta, za ta cire wannan riga mai dogon hannun. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Na gode." Ido kyafta mata cikin raɗa da alama da ido ya ce, "Oga ne ya saya miki, shi zaki wa godiya." Kai ta juya ta kalle shi, ganin baya ko kallon inda suke ya sa ta juya cikin sanyi ta kaɗa kai a hankali ta ce, "Zai yi faɗa." Kai ya girgiza mata tare da cewa, "Ki je ki mai godiya." Yana faɗin hakan ya yi miƙe tare da cewa, "Oga, bari na je na watsa ruwa." Bai yi magana ba kuma bai buɗe idon shi ba. Shi dai Sani ya yi gaba abinsa. Ita kuwa cikin sanyi ta matso gurinsa a hankali ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka." Bai kula ta ba sai miƙewa da ya shige cikin bedroom ɗin, kai tsaye ya wuce toilet. Ruwa ya ɗan watsa da sauri-sauri sannan ya alwala. Yana fita ya kimtsa sannan ya fesa turare mai sanyi da ƙamshi sannan ya fito. A falo ya same ta zaune tana ta ninke kayan fita. A ƙofar fitan ne ya haɗu da Nafisar da ke shirin shiga fat ɗin nasu. Tana ganin shi ta yi sauri ta matsa, baki na rawa. Ta ce, "Hamma Aliyu, zan je gun Minal ne." Tsaki ya ɗan ja cikin tsuke fuska ya ce, "Na tambaye ki ne da zaki tsaya min surutu kamar parrot?"
Kai kawai take juya mashi tare da rabawa gefen shi ta wuce cikin falon. Tana murmushi a ranta ta ce, "Na gode dai da baka hana ni shiga ba." Shigo fita ya ba tare da ya kuma sauraron ta ba. Tana shiga cikin sanyi ta isa kusa da ita gefenta. Ta zauna a hankali ta ce, "Minal, kina da kyau." Murmushi ta ce, "Na gode." Kallanta ta kuma ta ce, "Wallahi na ji ina son ki, kin min kyau, ga ki da gashi. Dama na zo ne in baki haƙuri da abin da mama ta miki. Ki yi haƙuri, insha Allahu ba za ta sake ba." Murmushi ta kuma yi tana mai tattara kayan ta ce, "Babu komai, ya wuce. Me sunan ki ke kuma?" Dariya ta yi sannan ta ce, "Ni sunana Nafisat, kin ga daga yau mun zama ƙawaye. Ko ga Anta Aisha ma ta ce tana son ki, kin zama ƙanwarta. Za kina zuwa kina taya ta hira ko?" "Eh mana, zan je, ni ma ina son ta sosai." Ganin tana tattara kayan ne ya sanya ita ma ta miƙe tana taya ta. Tana ta mata fira suna shiga cikin ɗakin. Ita kuma ta shirya mata kayan, sannan suka fara tattara daga ciki har falo har zuwa cikin kicin. Duk suka gyara ko ina, suna gama mopping aka kira sallah. Alwala suka yi sannan suka yi sallah. Suna idarwa Minal ta shiga wanka riƙe da gorar shampo. Ita kuwa Nafisat sai ta zaɓa mata kayan sawa. Tana fita ta shirya tsaf abinta sannan suka yi isha'i. Falo suka koma. Nafisa ta je cikin gida ta karɓi stretcher Anta Aisha, tana zuwa ta zauna kan kujera cikin fara'a ta ce, "Allah ko in na ja miki gashin nan zai zo har gadon bayan ki, gashi mai sulɓi." Ita dai Minal sai murmushi lokaci ɗaya ta gyara gashin nan, yayi tsaf ya miƙe sai sheƙi yake da ƙamshi. Daga nan kuma ta ce, "Minal, mu je cikin gida." Kai ta jinjina a hankali ta ce, "A'a, bacci nake ji." Murmushi ta tare da cewa, To bari in tafi, sai da safe. Na gode Bandirawo am. Na gode yar uwata." Ta ce mata lokacin da take fita. To kawai ta ce ta fita. Tana fita shi ko Janaral ya shigo. Kaftin Sani na biye da shi a baya riƙe da leda a hannunsa. A falo suka zauna suka ɗan ci abinci, ita ko tana cikin bedroom ɗin. Ta yi kwanciyarta tana jin su. Can kuma bacci ya fara ɗibar ta. Kafin wani lokaci ta yi bacci don sanyin AC da ke ratsa ta. Su kuwa suna gamawa Sani ya miƙe tare da cewa, "Sai da safe, oga." Kai ya ɗan ɗago cikin sanyi ya ce, "Gobe fa za mu je Katsina. Ka shirya, nan da wuri za mu je mu dawo." To ya ce tare da fita, a ransa yana jin daɗi. Dan har ga Allah yana son ya ga ogan nasa yana zuwa gun mahaifin nashi. Abba mahaifin Aliyu tun da ya rabu da mahaifiyar Aliyu Ami bai sake zaman Kaduna na tsawon wata ɗaya ba. Sai dai yakan ɗan zo ya ga halin da Aliyu ke ciki, kuma har yau bai kuma aure ba. Ya koma can yana rayuwa shi ɗaya kamar wanda aka yi wa sihiri da zaman Kaduna. Shi ko Aliyu yakan ɗan je kaɗan kaɗan in daɗi ya nace mai da ya je ɗin.